Kamar yadda kuka gani, jiya ne ranar Juma'a 19 ga watan Juin na 2026, Général de Division Toumba Boubacar ya tahi ƙasar Benin, inda ya sabka. Kamar yadda kuka gani, aka yi mai tarbe a ƙasar Benin. Ya je ne tare da wannan délégation da aka haɗa ƙarƙashin Premier Ministre Chef de Gouvernement Ali Mahamane Lamine Zeine domin kawo tsaro kuma da irin sharuɗoɗin da za a gindaya wajen buɗe wannan hayya. Wannan hayya, kun sani, hayya ce wadda take kawo arziki da dama zuwa ƙasar Nijar, wadda kuma take kai arziki da dama zuwa ƙasar Benin, wanda ga ƙiyasi aka ce wannan hayya da 'yan Nijar suke sayo kaya suna zakkuwa ta ruwan Benin tana ba da kashi 60 cikin 100 na arzikin ƙasar Benin, wanda wannan zai kawo ci gaba ga wannan ƙasashen biyu. 'Yan uwa, mu yi mu fata na alkhairi. Allah ya gwada muna lokacin da aka buɗe wannan hayya domin zurga-zurga ta ci gaba tsakanin ƙasar Benin da ƙasar Nijar. Kun sani ko harin da an ka kai shekaran jiya, shugaban ƙasa Benin ya yi Allah wadai da kuma gargaɗi da kan harin da an ka yi na Aéroport International Diori Hamani na ƙasar Nijar. Bayan shi, mai ƙasar Algeria shi ma ya yi Allah wadai da gargaɗi da kan harin da aka kai Aéroport International Diori Hamani. ‘Yan uwa, mu ci gaba da yi ma ƙasar mu fata na alkhairi. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ƙarfafa danƙon zumunci da duka 'yan uwanmu ƙasashenmu na Afirka, mu zama ƙasa guda, uwa ɗai uba ɗai. Allah ya gwada muna lokacin da Najeriya shi ma za mu je hulɗa ta komo tsakaninmu da Najeriya, saboda Najeriya su ma 'yan uwanmu ne kuma uwa ɗai uba ɗai muke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina son ku mini partage wannan bidiyon sosai sosai, kuma ina son ku saurare shi a ƙarshe, shi kuma mana alƙalanci. Kuma ina son wannan yarinya kuma mana tag ɗinta sosai. Kin fito kin yi bidiyo kin ka ce an ba Bahillace kashi a cikin kasuwa Grand Marché, pourtant bai komi ba, ya to je fice da sauransu. To muka ɗauka ke kina ɗiya mace, idan ki magana tabbas ya zamanto kina da gaskiya. Muka zo muka fito muka ce idan ya zamanto hakan ya faru, ya zamanto muka ce al'umma su daina ɗaukar doka da hannunsu, kuma wannan abin bai dace ba, kowa ya san bai dace idan da gaskiya ne. To yanzu mutane kin sa mutane da dama sun yi bidiyo don su tura ya zamanto saƙon su zuwa ga zamanto hukumomi na Niamey. Yanzu an neme ki an rasa. Ki fito ki mutane bayani, ke aza mutane da dama zamanto wasu ma suna can suna sun ɗauki abin sun sharra ma kansu. Ba a son Fulani, ba a son menene, kuma yake ga mutum maganganuwar zamanto masu rikita mutane. She kin citer zamanto wai kabila kaza a ta aibu, kabila kaza a ta aibu. Niger babu kabilar ta wani, kuma babu kabilar ta fi ƙarfin zamanto a ɗauki mataki a kanta idan ya zamanto babu bata kan daidai. Ki sa wannan a ranki. Idan za ki magana ko babu ko ki zan yin magana ki ce kina neman agaji, bari ma faɗin kabilar ki. Da ke faɗi kabilar ki kuwa, to ke ɗauko kabilanci kenan. Ke kan kanki ke ko metrin shi. In kice za kina neman taimako kuwa, to ki daina kiran kabila. Idan ya zamanto kuma ya zamanto ke TikToker ce, ke da ki fito ma kin yi bidiyon inda ne ke rashin azanci, inda da gaske ne, ke da ki fito ki yi bidiyon kin nuna fuskar ki da komai, me yasa ba za ki ɗauki bidiyo inda ake ba wannan ɗan uwan naki kashi ba? Tunda ke dai ke nuna kiya ke Bahillaciya ce, shi ki fuska ki nuna bidiyon. Ina ganin ke da ki fito ki bidiyon ki nuna fuskar ki, kina iya ki nuna wannan bidiyon ki ɗauko ki aza bisa TikTok. Kin gani ko? To yanzu ma ya zamanto a Niger babu ya zamanto inda zamanto ake da haɗin kai kamar Niger, ƙabilu. Wallahi babu inda zamanto kin ga sunan wasu mun ga suna fito sun ɗauki abin zafi, kuma wasu suna fito suna cewa suna danganta duk ga alaƙoƙin su da suke da saura duka ƙabilu a Niger kuma lafiya lau. Wanda ya ba daidai ba dole kuma shi ya tabbata a kan shi, kuma wanda ya daidai kuma dole a yaba mishi ko ba dan ƙabilar ka ba ne, haka ne. Kuma idan za a kira ya zamanto za ka ce an yi ma wani abu, gada ka ce kai ka kira ƙabilar ka, wannan muna kuskure ne. Ka bar kiran ƙabilar ka idan za ka kira. Idan kuka yi daidai da zamanto da waɗanda zamanto duk da zamanto za ka yi adalci ƙabilar ka ba za su saurara. Idan ka ce kai ƙabilar ka na wani ma kan banza zai ja ma ashar ko kuyi kai kashi ta zagin ka. Ba a kiran ƙabila. Idan za ka kira, kai kira kawai zuwa ga a kama agaji ko ka kira kai zuwa ga adalci, amma ka bar daina cewa kai kai wane shine kawai. Kuma in za ka yi zamanto magana akan ƙabilar ka, kai magana kawai zamanto tsakaninka da zamanto ma ƙabilar ka, amma ka bar jawo wani ka ce wai In hakan ne a yi ma wani, a yi ma wani. Ke ke rikita, kin yi video biyu masu zafi. Propos ya zamanto kin faɗi propos wanda zamanto ba a faɗi. Kina ce ma 'yan Nijar, a taya masu wani, a taya masu wani. Wa fi ƙarfin doka a Nijar? Wannan ba zamanto ƙabilu ma kike abin ga, hukumomi ne kike ma wannan. Kin gane? Kuma yanzu da ki samu mutane suka ta video, suka ta video ana ta magana. Yanzu ki fito ki magana, mu dai ba mu san inda zamanto kika shiga ba. Wanda ya zamanto ƙasar da aka yi abin sun yi video suka ce a nemo musu ke, ki zaka ki faɗi abin da ke ce inda gaske ne. Suka ce ƙarya kike yi. To yanzu su wanda kisa suka yi video, su a nan su ta video su ta zage-zage menene na sauransu. Kin bar su duhu, kin kunna su kin abin ga. Ku zan sanin ya zamanto mace mace ce, sun gane. In ma ki san abin gaskiya ne, in ki san biki a asumi ba, mace mace ce, darajar gidan mijinki. Ki bar zamanto irin wannan abu da maza. Eh, Allah ya datar da mu. Da abu da ki san to kina iya ɗauka ma kanki shi zamanto. To idan ki ko biki daidai ba kuwa, ki fito ki ce biki daidai ba da sauransu. Yanzu ga sunan wasu zamanto wayanda ma zamanto su ne zamanto abin da zamanto ke sa ƙarya. Sun yi goyi bayan ki, ana gaida ki live, ki to ki magana, ki saura a san da ke. Ba sani ba lafiya ko ba lafiya ba. To Allah dai ya sa lafiya kuma Allah ya datar da mu. Allah shi haɗa kan 'yan Nijar da Nijar baki ɗaya. Allah shi ba mu zaman lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yan uwa musulmi, ina muku fata alkhairi, fata ana cikin koshin lafiya. Barkanmu da wannan dare na Alhamis. Alherikan da suke cikin wannan dare, Allah mai rahama mai jin kai ya sada mu da dukkanin alkhairin da ke cikin daren nan gabaki ɗayan shi, akasin haka Allah shi kare mu da karewar shi. Albarka annabi da alqur'ani. Ina mu daukacin musulmin duniya fata alkhairi. Ya da fata ana cikin koshin lafiya. Ikon Allah. To a yau muka samu labarin abu mara daɗi da ya sami mu a jamhuriyar Nijar, misalin ƙarfe 6:30 na safiyar yau Alhamis. Mun so mu samu mu yi bidiyo kuma Allah bai ba da iko ba sai yanzu. Saboda muna so mu samu cikakkun bayanai saboda mu zo mu kawo muku labarin da ku da kanku in kun bincika haka ne. Majiya ƙwaƙwara ta ce an yi ɗauki ba daɗin lokacin da su 'yan ta'addan suka ƙwace wata mota ta taxi suka shigo da ita, kamar yadda bayanai suke fitarwa. Wannan mota ta taxi da ita ne aka yi amfani. Wasu sun ce a'a, shi wannan taxi ɗin an yi musu taxi ne an kawo su wannan wuraren. To shigo wannan da suka yi, sun yi halbi lokacin da suka shigo, inda yanke sojojinmu na Nijar masu albarka suka mayar masa murtani. To abu dai mara daɗi da muka samu labari dai cikakke, mun rasa jami'an tsaronmu guda 11. Allah Ubangiji ya musu jikansu, Allah ya musu rahama, Allah sa sun huta, Allah karɓi shahadarsu. Sannan muna da farar hula guda biyu wanda su ma Allah ya karɓi ransu a wannan lokacin. 'Yan ta'addan an kwakwace musu kayayyaki sosai fiye da yadda ba a zato. Sannan kuma an kashe 'yan ta'adda 22 kamar yadda bayanai suka fita. Sako daga ministan na tsaro na cikin gida. To wannan bayanan da suka fita kenan. Sannan kuma wannan 'yan ta'addan an turo su ne, mercenaires ne daga Faransa, kuma wanda Faransa ita ta ɗauki nauyinsu. Macron shi ne ɗauki nauyin su gaba kiɗe da zuwansu da komansu da biyansu da za a yi, dukka wani aikin Emmanuel Macron ne. To don haka ba mu ba ƙasar Faransa, babu wata addu'a ta arziki tsakaninmu da ƙasar Faransa face mu musu addu'a mummuna wanda ba za su taɓa mantawa ba a rayuwar duniya. Ba don komai bai ɗauki wannan don ya kama hargitsi a babban birnin Yamai, musamman ma a na Niamey. To Allah bai ba su sa'a ba, 'yan Nijar da taimakon Allah soja sun tashi sun kare ƙasa, sun kare al'ummar ƙasa. To kuna gani fa abin da muke gaya muku. Ku rabu da masu zage-zage, ku rabu da masu adawa, masu waɗin duk ɗan adawa abin da yake so ya faɗi, ya faɗi abin da yake so. Duk da adawancinka, wallahi ƙasa ba ta tahiya babu jami'an tsaro, ƙasa ba ta iya tahiya babu soji. Kun ga lokacin da aka kawo wannan, Allah da taimakon shi al'umma gari fa sun huto, su ma sun iya bakin ƙoƙarin su. 'Yan Nijar, Allah saka muku da alheri, da wanda suke gida da wanda suke waje. Allah ka albarkaci rayuwar mu gabaki ɗaya. Allah ka albarkaci Nijar, ka tabbatar mu da alheri a cikin Nijar, ka ba mu zaman lafiya a Nijar, ka kare shugabanninmu da malamanmu na ƙasa gabaki ɗaya. Allah ka ba mu zama lafiya.
Duk wanda yake da hannu a cikin wannan, kuma an kakkama ma mutane da yawa. To duk wanda suke da hannu a cikin wannan ta'addanci da ake kawo mana, to kar su mance da cewa an sa Ƙur'ani, kuma Ubangiji Allah ya yi mana maganin su, ya shiga tsakaninmu da su. Yadda suka sa aka kawo wani harin har muka rasa wasu, Ubangiji Allah su ma ya kawo musu wani abin da za su taɓa mantawa da shi ba su ma a rayuwarsu. Jama'a, ba mu samu muka yi bidiyo ba, masha Allah, da zan na kai 100,000 a wannan kwant ɗin nau. Ina shirin da in ɗan ɗora wani ɗan abu na nishaɗi ma, to babu dama saboda wannan abin da muka tashi da shi a yau. Sai dai in muku godiya na 100,000 yau da na kai. Masha Allah, ina yi ma Allah godiya, kuma ina muku godiya na ƙoƙarin da kuka yi ba dare ba rana, na duk mun saki bidiyo za ku ya kai shi ga inda muke so ya kai. To ina muku fata alkhairi. Babu daɗin mu yi wani nishaɗi saboda yau abin da muke ciki face mu dukufa ma Nijar addu'a. Allah kama Nijar zaman lafiya, Allah kare Nijar, ka kare 'yan Nijar a inda suke duk cikin duniya gabaki ɗaya. Ka albarkaci rayuwar mu ya Allah. Ka kare mu da sharrin masu sharri, kwara kwata ko baka kwata wanda suke neman ƙasar mu da sharri. Allah Ubangiji ka mayar musu da sharrin su. Allah Ubangiji ka tsare mu ƙasar mu Nijar. Ina muku fata alkhairi, fata na cin koshin lafiya. Ayi fartajin wannan bidiyo insha Allah, ayi abonné kuma insha Allah, ayi subscribe. To ina muku fata alkhairi.